Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakamako, wanda marubuciya Mira G ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kar ki damu. Kar ki damu dakta, za mu sake dawowa zuwa gobe idan sun kammala aikinsu. Yana da kyau mu ba su lokaci a yanzu. Cikin zazzare idanu yake maganar, duk da shi ƙoƙari yake ya ɓoye damuwar da ya shiga. Amma bai kai ga kammala zancen shi ba ya ji sojoji sun shigo cikin ɗakin taron sun kewaye su da bindigogi. Tare da nufar wani ƙaramin akwati da suka zo da shi da wata ‘yar ƙaramar na'ura. Suna ɗaura na'urar a kan akwatin ta saki ƙara alamar akwai matsala. Dama kuma tun daga waje na'urar take saito kanta nan ɗakin da wajen motar baƙin. Bindigogi aka saita musu a kansu su biyar. Ɗaya cikin sojojin ya ce, mene ne a cikin wannan akwatin? Jiki na rawa ɗaya zai yi magana ɗayan da ya fi ƙarfin hali ya tare shi ya ce babu komai a ciki. Sai wasu samfurin allura da kimiyyar likitanci ta fitar da su domin taimakawa mata masu ciki. Buɗe, ya ce masa, har da ƙara masa magana da kai. Iye? Ya ce murya tana rawa, i. Ya buga masa tsawa tare da saita shi da bindiga cikin nuna alamun rashin gaskiya. Ya fara kallon mutanen gurin ba tare da yana shirin buɗe akwatin ba. Sojan ya buga masa ƙasan bindigar a kansa ya ce buɗe ko in harbe ka. Sai ga jini ya fantsamo a kansa da ya ji duka ya yi ‘yar ƙara. Ya kai hannunsa da yake rawa ya buɗe, sai ga wata zankaɗeɗiyar allura guda ɗaya da aka adana ta a cikin wani ice da yake tururi. Soja ya leƙa ciki sannan ya yi umarni da wani cikin sojojin da ya ɗauko allurar ya fito da ita. Ya saka farin abu a hannunsa ya ɗauko allurar ya nuna wa sojan, wanda alamu suka nuna ya fi sauran matsayi. Dakta, duba ki gani wace allura ce wannan? Soja ya umarce ta. Dakta ta shiga cikin ruɗani. Ta matso ta yi amfani da tissue ta karɓi allurar tana dubawa. Hankali a tashe ta kalli baƙin ta ce, what? Mummunar allurar guba mai haɗari? Me hakan ke nufi? Ku tattara su ku jefa su a mota. Sojan ya buga tsawa aka kuwa tasa ƙeyarsu aka yi waje da su. Ya kalli dakta ya sauke bindigarsa ya ce congratulations, Allah ya kiyaye ki. Za ki kasance a cikin nan har sai yallaɓai ya yi umarni na gaba. Wai me yake faruwa ne? Ta ce cike da ƙarin damuwa. Mun dai samu ƙaramar bom a waje cikin mota wacce za ta iya ƙona asibitin nan gaba ɗaya. A ciki kuma kin ga abin da muka gani. Allura ce da aka shirya domin. Kiran Air Marshal ya katse shi, ya ɗaga tare da ƙamewa ya ce sir. Ya saurara sannan ya ce tabbas yanzun haka ga ni tare da dakta. Umarninka kawai muke jira. A duba motar da bom ɗin take ciki, idan lokacin tashin da saura a fitar da ita daga cikin asibitin zuwa can inda ba mutane a warware ta. Idan kuma yana gab da tashi, ku warware ta a gurin. Ba da agogo take aiki ba yallaɓai, mai madannai ne, sai an matsa madannan. An samu madannan? I, ana bincika motar. Muka shigo ɗakin taron da dakta take ciki, zuwa yanzu za a same shi. Ok, to a wuce da dakta gidanta, babu komai. Ta kwantar da hankalinta, babu abin da zai faru. Ok sir. Ba ta wayar. Ya miƙa wa dakta wayar, a taƙaice ya mata bayanin halin da ake ciki. Tare da kwantar mata da hankali sannan ya sanar mata da rashin ganin Malik da za ta yi na tsawon kwana 2. Ta dai ɓoye masa tashin hankalinta amma tabbas ta shiga mummunan tashin hankali. Wai sai yaushe za a bar ta ta huta ita da ɗanta? Har aka kai ta gida tana cikin damuwa, tana shiga ɗaki ta rushe da kuka sosai. Tana kai wa Allah kukanta a kanta da ɗanta. Ya Allah ka kawo ƙarshen wannan masifa, ka kare min yarona. Ka ɗaura min a kan waɗannan azzaluman. Tsabar kuka ma bata ƙarasa addu'ar da ta fara ba. Mahmud kuwa ya kira waya ya fi sau 5 bata ɗaga ba don bata ma duba mai kiran ba. Abin da Mahmud bai taɓa ba shi ne nuna matsayinsa a cikin lamarin. A wannan karon da labarin kashe masa mata ya cin masa, Cikin ƙanƙanin lokaci tsaro ya ninku na policeman a ƙofa da cikin gida. Ga sojojin da tuntuni suke nan saboda tsaro, kai ka ce CBN ne ba gidan Dr. Arɗo ba. Rana dubu ta ɓarawo, rana guda tak ta mai kaya. Wai Hausawa suka ce komai nisan dare gari zai waye. Wa zai zama gwani har kullum? Lallai ne ƙarshen mai kyau na masu tsoron Allah ne, kamar yadda ya faɗa a littafin shi cewa wal aƙibatu lil muttaqin. Rana ba ta ƙarya. Sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Kotu. Duk inda ka duba a cikin kotu da wajenta jama'a ne za ka gani maƙil waɗanda suka zo domin sauraron ƙararraki daban-daban. Musamman ƙarar da take tsakanin tsohon ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa da munafikunansa da ɗan ƙanin shi Abdulmalik Abdulmalik, kamar yadda magatakarda ya gabatar a kotu. Alƙali mai shari'a a kotun addinin Musulunci ya gyara tsayuwar glasses na idanunsa. Ya fara magana yana kallon takardar da aka turo masa gabansa, ya fara magana kamar haka. A'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gaba ɗaya kotu ta amsa da irin amsawar da ta cancanci abin da ya ce, sannan guri ya nutsu. Guri ya nutsu sosai, kowa ya baza zomansa. Alƙali ya ɗan bi jama'ar kotu da kallo, sannan ya maida kallonsa zuwa ga takardar gabansa ya ce, a yau 25 ga watan Mayu, shekara ta 2020, za mu fara da ƙarar da take tsakanin jami'in dakarun sojojinmu na sama, wato Kaftin Mujahid Amin, da Alhaji Hafizu, ɗan takarar shugaban ƙasar nan a ƙarƙashin jam'iyyar nan ta. Da fatan kowannensu ya amsa kiran kotu. Alƙali ya ɗan numfasa ya sake gyara glass ɗinsa yana duba takardar da take gabansa, sannan ya ɗago da kansa ya ci gaba. Ina Kaftin Mujahid Amin? Yana kusa, kotu tana son ganin shi a gabanta. Haka shi ma wanda ake ƙara kotu tana buƙatar ganin shi a gabanta. Wow! Ashe angon na Indo da Ummita ba baya ba ne gurin haɗewa idan ya yi wankan tasu ta sojojin. Da ya yi wankan nasu na sojojin exactly yau ya fito a Kaftin Mujahideen Amin ɗin. Ɗamara iya ɗamara, saboda wankan aikin ma baiwa ce, domin kuwa wasu ko sun yi baya musu kyau ko kaɗan. Yayin da wasu kuma idan suka bugo nasu, wane yaro. Haka hular nan ma ta zauna a kansa tamkar ma shi ne GMB a lokacin. Ƙuruciya wajen cire wankan aiki da iya ɗana hula. Kai tsaye ya nufi gaban kotu kamar yadda aka buƙata cikin jarumta da ƙwarin gwiwa. Ya shiga makewayin da aka tanadar domin su. Hannun Hafizu ɗaure cikin handcuff aka shigo da shi da rakiyar policeman guda biyu har inda makewayin yake. Tabbas duk wanda ya ga Hafizu a wannan lokaci sai ya ji nadamar rayuwa ta cin masa. Saboda bala'in ramar da ya yi kamar wanda ya shiga ɗakin gobe da nisa. Saboda cutar amai da gudawa. Bai taɓa shiga mummunan tashin hankali kamar na 'yan kwanakin nan ba. Duk makarin da suka shirya da jama'arsa sun tashi a banza. Asirinsu ya yi mummunan tonuwar da ba za su taɓa sha a hannun hukuma ba. Tunda ya fahimci hukumar ta rufe idanunta raf ba sani ba sabo, ba lallai ta amince da dukkan wani tayi nasu ba. Kasancewar duk wanda suke wa hukumar a baya ma sun yi biris sun yi fatali da su. Lallai ne a wannan karon tsoro mai tsanani ya kama shi, don kuwa hanyoyin da yake da su da ƙarfin da yake da shi na tserewa wannan hukunci sun yi rauni. Babu wani ƙarfi da yake tunanin yana da shi da zai kai shi ga nasara a kan wannan case, sai ma tarin hujjoji da ake da su a kansa. Alƙali ya kalli wanda ake ƙara da wanda yake ƙara sannan ya ce, Alhaji Hafizu, Kaftin Mujahideen Amin yana ƙararka a kan cewar ka kashe masa mahaifi. Sannan ka gaje abin da ya bari a bayansa har da zunzurutun kuɗi naira miliyan 10 tsawon shekaru 26 da suka wuce. Sannan shi kuma ka yi yunƙurin salwantar da rayuwarsa tun yana tsumman goyo. Ka kuma sake kashe mijin da mahaifiyarsa za ta aura saboda ƙoƙarin binciko asirinka da ya yi. Ba ka kuma tsaya a nan ba, domin kuwa bayyanarsa a gare ka a raye ya sa ka ci gaba da bibiyar rayuwarsa da kai hare-hare domin ka kashe shi har ma da ahalinsa gaba ɗaya.
Waɗannan su ne abubuwan da Kaftin Mujahideen Amin yake ƙararka a kansu, Hafizu. Shin ka amince da abin da yake tuhumarka a kai ko kuma kana da ja? Alƙali ya kalle shi, cikin Hafizu ya ɗuri ruwa, musamman da ya ga idanun jama'ar kotu duk sun dawo kan shi. Dakta da Mahmud ɗinta ya kalla ya ji mummunar faɗuwar gaba saboda mummunan kallo da ya karɓa daga gare ta. ‘Yan uwansa ma yana gani kallon Allah wadarai ya ga suke masa tare da nuna tsana. Ya kalli matarsa da yaransa da suka tsare shi da na mujiya, yana ganin yadda ma take sharce hawaye. Wanda alamu suka nuna da zafinsu suke fitowa daga idanunta, sai ya sake jin wata karaya. Kamar ya yi kukan shi ma ya ji, ya yi ta ɗan kalle-kalle ko zai ga shalelensa mom ɗinsa, amma wayam. Duk inda ya kai dubansa babu ita, sai ya ji rashin daɗin hakan a zuciyarsa, kenan tana fushi da shi akan laifin da ya aikata. Ji ya yi gwara ya ƙi amincewa da tuhumar da ake masa kamar yadda aka tsara. Idan ya so a yi ta rigima, a yi ta jan ƙarar, ko kuma a gaji a kori ƙarar. Ban amince da tuhumar da yake min ba, ya mai girma mai shari'a, domin kuwa dukkan abin da ya gabatar wa kotu zargi ne kawai. Masu rubutu dai suna rubutunsu yayin da alƙali ma ya yi nasa. Sannan ya juya ga Abdulmalik wanda ya bayyana a matsayinsa na Kaftin Mujahideen Amin. Ya gyara zaman glass ɗinsa ya ce, Kaftin, wanda kake tuhuma ya musanta zargin da kake masa, shin kai kana da hujjojin da za su tabbatar da hakan a kansa? Malik ya kalli Hafizu kallo na tsana, sannan ya kalli mai shari'a ya ce, ya mai girma mai shari'a, ina da tarin hujjojin da za su tabbatar da cewa dukkan abin da nake tuhumarsa a kai ba zargi ba ne, tabbas ne. Alƙali ya sunkuya ya yi rubutu, sannan ya ɗago ya kalli cikin kotu, ya gyara glass ɗinsa ya ce, an ɗaga sauraron wannan ƙara zuwa ranar 2 ga Janairun wannan shekara domin ba wa mai ƙara kawo hujjojinsa a gaban kotu. Sannan kotu ta yi umarni da a ci gaba da tsare wanda ake tuhuma, wato Alhaji Hafizu, zuwa wannan rana. A bakin kotu suke tsaye da iyayen nasa guda biyar, sai Dakta da Mahmud Uncle da A Mamman, sai Baffa da ya zo daga Yola da kuma Sarkin Baka. Sai Sultan da lauya ɗaya daga cikin lauyoyinsa da ya bayyana a yau. A gefe guda kuma Adda ce da Principal shi ma da ya zo daga Lema. Sai tauraruwar ta Malik da take tsaye jikin Adda, idanunta ƙyar a kan mijin nata, tana jin wani alfahari da kanta. Saboda samun mutumin da a farkon rayuwarta ba za a taɓa hararowar kasancewarsa a matsayin mijinta ba. Ko da a mafarki ne, sai ga shi Allah ya mata kyautarsa ba tare da shan wata wuya ba. Balle ta ɗorar da labarin wahala da ɗawainiyar da suke cikin soyayya. Ba makawa a yanzun da take kallon sa ta ƙara tabbatar wa kanta ƙaunar da take masa da kuma zunzurutun kewarsa da ta yi a cikin kwanaki biyun da ta yi ba ta gan shi ba, kuma ba ta ji muryarsa ba, domin kuwa hatta ita Abi ya ƙi sanar mata da inda Malik yake, balle kuma ya haɗa su a waya. Ta kira lambobinsa ya fi sau 100 a kwana biyun nan, amma koyaushe ta gwada switch off ake sanar da ita. Duk da Abi ya faɗa mata shi ya ɓoye shi, amma hakan bai hana ta shiga tashin hankali ba. Don kuwa ji take kamar za a iya kashe mata shi a maɓoyar tasa. Tattaunawa suke yi a kan salon da ƙarar ya ɗauka yayin da Malik yake riƙe da hularsa da ya cire a hannu. Yana kallo da sauraron iyayen nasa masu matuƙar daraja a gurinsa. Sultan da yake kusa da shi ya murmushi, don yana lura da irin kallon da Indo take ta masa. Ya dafa kafaɗarsa ya ce, wannan watan na musamman ne fa. Domin kuwa ita waccan tauraruwar ta kasa ta tsare. Ba ta buƙatar giftawar wani gajimare a tsakaninsu. Malik ya kalle shi sannan ya maida idanunsa gurin da yake kallo, karaf suka haɗa idanu da ita. Kamar yadda ta ga ya ƙara kyau na musamman a cikin kayan, haka shi ma ya ga ta ƙara masa kyau. Tamkar ya shekara 1000 bai ganta ba, ya yi murmushi irin na dakta. Wato murmushin miskilanci kamar yadda Sultan yake yi, ya ce, ka duba da kyau Bi. Ba watan ba ne na musamman, tauraruwar ce ta musamman. Shi ya sa kullum watan bai da buri fiye da kasancewar watan a sashinsa. A jinina hakan yake. Ya kashe wa Sultan ido, Sultan ya daki kafaɗarsa ya ce, ashe har yanzu a wannan karatun kake. To ai mu mun wuce nan da Humairata, sai ku biyo mu. Ya sake masa murmushin nan ya ce, kuna da ratar tafiyar shekara 1000 a gabanku. Ku gaggauta domin ku cin mana. Sultan dai zai yi magana aka zo wucewa.
Aka zo wucewa da shi da Hafizu hannu a garƙame suka yi kallon kallo da Malik irin mu zuba ɗin nan. Tsanar mutumin nan ƙaruwa take yi a zuciyarsa, duk da a yanzun yana ƙaunar ɗiyarsa daidai gwargwado. Har sai da suka wuce shi kafin ya hura iskar bakinsa ya ce, "Azzalumi." Sannan ya bar gurin ya nufi gurin Indo. Yana ji yaransa suna ihu suna kiran Dad. Tare da bin bayansa zuwa gurin motar da za a sanƙama shi a ciki, amma ko tausayi bai ji ba yau kam. Balle ma ya juyo. Ya ci sa'a hankalin Adda ya sake tafiya wani gurin, ita da principal da Kaka Hama da ta ƙaru a gurin. Domin kuwa dagewa ta yi sai ta zo, duk da ƙafarta ba daɗi take mata sosai ba. Ita kaɗai ta lura da zuwansa gurin, bai yi magana ba ya janye ta zuwa tsakankanin wasu bishiyoyi biyu da motoci suka tare su, ya manna ta da jikin bishiya ɗaya ya zuba mata idanuwansa kawai. Kamar yau ya fara ganin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.